Ɗaya aka yi Sayyidina Umaru gabaki ɗaya, aiki ɗaya ne na Sayyidina Ababakar. Ina ne hankali yake da daman shiga a nan gurin? Ina hankali? Amma abin da ake sanar da mutane ka gane, ashe shi ma Sayyidina Umar yana faɗa, yana cewa laitani kuntu sha'aratan min sadari Sayyid Abubakar Siddiq, laitani kuntu sha'aratan min sadari Abubakar Siddiq. Ina ma Allah ya yi ni gashin ƙirjin Sayyidina Abubakar ne guda ɗaya. Ina ma Allah ya yi ni gashin ƙirji ko ina gana ya yi yage shi ma ba san an yage ba. To ina ma ni gashin ƙirjin Sayyidina Abubakar ne guda ɗaya. Sayyidina Umar bin Khattabi bai sallama wa Sayyidina Ababakar keke da keke ba, da ya bi shi ya dinga takura mar, kamar yadda yan izala suka takura mana muke gudu a wajen Annabi Muhammadu. Ka san ba dan su ba da mun yi sanyi, ba dan su ba wallahi da mun yi sanyi. Ai matsa mana wallahi bincike ne. Matsa mana saboda tsaban kafirtar da 'yan izala da 'yan izala suke yi, kafirtar da 'yan ɗariƙa. Na rantse da zatin Allah shine ga man Tijani Abdullahi tare muka yi university 1990, billahi lazi a kan gado na Jawahirul Ma'ani ne, Jawahirul Ma'ani ne nake bincike. Wannan shine ni kusan in ce na tafi university ma har na gama ma duk jarabawan da zan yi, ba wani karatun da ban san shi ba. Ban cika 40 leaves ba wallahi tallahi, duk karatun da za a yi ban cika 40 leaves ba na diploma na. Amma wallahi tallahi Jawahirul Ma'ani ne a kan gadona nake kwance da shi nake tashi, saboda ta ina ake kafirta mutanen nan. Wannan shine ta ina. Kuma gashi da ɗakinmu ɗaya da ni da shi da Malam Kabiru, gadona Salatul Fatihi. In na yi bincike in zauna in kar in yi Salatul Fatihi, in yi wuridi in koma. Kuma ga nan tun da muke zuwa a fita a je wani karatu a wani guri, a je wani classes a yi karatu, ban taba fita ba, ban taba fita ba. Ina daki, in suka dawo kawai ina nan ina zaune ina karatu ba. Shine dalilin da ma'an Kabiru kake je ke ce mun rijalu. Saboda wannan ne in na yi wannan. Kuma duk a lokacin Salatul Fati 100,000 nake yi a kowane rana ina University Zaria. Saboda haka aiki ne ake yi. Idan ka nemi fahimtar wani abin sai Allah ya fahimtar da kai, kuma ka nema ka sani, ka nema ka samu, domin Allah bai yi alkawarin in ka nema za ka rasa ba, musamman ilimi. Ud'uni astajib lakum ne. Ka nema ilimi ka rasa? A'a, ba a taba cewa ilimin mutum ya kare, sai dai kuɗin mutum ya kare. Kuɗi kan zai kare, mulki zai kare, komi zai kare, amma ban da ilimi. Wannan ahayahu Allah hayatan, wannan rayuwa ce da shi ake kaiwa. Allah ka taimake mu. To kenan ashe an gane sahabin Annabi Muhammadu, an san me dalilin da yasa Sayyidina Umaru yake cewa wa anta subbaqun, ba sabiqun ba, subbaqun. Kai komi aka yi da kai sai ka tsere wa mutane, inji sayyidina bayan rasuwar manzo Allah. Bayan rasuwar manzo Allah komi aka yi da kai sai ka tsere mutane. Haka Sayyidina Abubakar ya faɗa, haka Sayyidina Umar ya faɗa Sayyidina Abubakar. Wannan shine tutan ya haƙura, ba zai sake ja da Sayyidina Umaru ba, ai Abubakar ba. Ya san cewa ya tsere masa gabaki ɗaya fincin kau, an gane. To da Allah an iya ganewa a zamanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Rasulullahi, akwai wanda ya fi wani ko ba a gane ba? To me yasa na yanzu ba a gane ba? Handi oban nan ya dawo hannun malamai ne. Handi oban hannun malamai ya dawo. Shine nake magana akan alif ɗin nan nake son yi magana akai. Ya dawo hannun malamai ne. Malaman nan abin da malamai suka tace suka ce Sayyidatuna Fadimatu Zahara ita ta zamo kuduba, ba Sayyidina Aliyu ba. Sayyidatuna Fadimatu Zahara ita ta zamo kuduba, la kalman da ba kowa ya san shi ba.
Ko ba kowa ya yarda da shi ba misali, amma ita ce, domin Sayyidina Maliku bin Anas ya ce shi dai